Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 33. Bayan jawaban godiya da kuma fatan alheri ga wannan ƙungiyar, aka gayyaci wata Hajiya Zubaida, ita ce kamar ma'ajin ƙungiyar reshen jihar Katsina. Ta fito ta yi jawabi akan manufar ƙungiyar da kuma manufar taron da suka shirya gare mu na mata 30 da suka koyar da su sana'o'i 10. Daga nan aka bata sunayenmu, ta riƙa kire-kiren mu ɗaya bayan ɗaya muna karɓan takardar shaidar abin da muka koya. Ni ce ta 10 a cikin waɗanda ta kira, Fa'iza Sidi Karofi. Da yake tana amfani da amsa kowa abin magana, na ji ta na fita na goye a bayana, Ahmad na goye a bayana. Ta bani takarda na sai da na yi hawaye. Ina gani wata kusa da ni na yi mata raɗa a kunne. Ta kalle ni ta ce, "Fa'iza Sidi Karofi ko?" Na jinjina mata kai, sai ta bani hannu muka gaisa cikin ƙayataccen murmushi ta ce, "Well done, Fa'iza." Duk da ban ji me ta ce ba, na san yabo ne, sai na jinjina mata kai. Sannan na koma na zauna. Ina duba takardun hannuna, da Turanci ne, sunana kaɗai na iya ganewa a ciki. Amma na san ko a hakan na tsaya na cimma wata gagarumar nasara a rayuwata. Ba naƙasasshe sai mai naƙasar zuciya. Ba naƙasasshe sai mai naƙasar zuciya. Sannan aka ce babu maraya sai rago. In ka tashi ka nema bayan ka ba ma Allah zaɓi, to shi kuma Allah zai saka maka da kyawawan sakamako. An ci gaba da kiran mu har zuwa ta ƙarshe, sannan wata Hajiya Laila da Kaduna, ita ce mai riƙe da muƙamin PRO na ƙungiyar, ta fito za ta ba da shaidar girmamawa ga waɗanda suka zama zakaru a rukuninsu. Allahu Akbar, ban taɓa zata ba, ba zato ba tsammani na ji sunana Fa'iza Sidi Karofi. Na fita aka bani wani ɗan kwalba mai ban sha'awa da sunana a jiki. Sannan matar ta shaida ni ta yi jawabi da Turanci, sannan ta yi da Hausa. Tana magana akan cewa ina da hearing problem, sannan ban yi boko ba, amma na iya zama ta farko a fanni masu ƙoƙari akan dukkan abin da na koya. Sannan ta sake bani wani abu na zare a wuyana, na zare a wuyana ta maƙala min na girmamawa. Na koyi abu huɗu masu wahala a cikin watanni 3. Sai tafi raf-raf ta bani hannu muka gaisa, har tana yi ma Ahmad da ke bayana wasa. Ko da na koma na zauna sai na ɗaga hannuwana sama ina faɗin, "Allah na gode maka, alhamdulillah ya Allah, dukkan wata ni'ima daga gare ka ne." Matan da ke kusa da ni suna ta min murna, ina amsawa bakina har kunne. Na juya ina hangen su Badariya, ta ɗago min hannu na ɗaga mata kyautan da takardar da aka bani, ita kuma sai ta ɗaga min babban yatsanta alamun jinjina. Bayan ni an kira mata uku, su ma an ba su lambar girmamawa ta zama zakaru a rukuninsu. Daga nan an wakilta uku daga cikin mu su gifta su yi jawabin godiya. Ni dai na ce ba zan iya ba saboda ban taɓa fita gaban jama'a na yi magana ba. Ma'aikatan da suka koyar da mu su ma sun yi jawabin godiya ga wannan ƙungiya. Sannan sun gode mana bisa yadda muka ba su haɗin kai har muka koyi abin da suka so. Daga nan sai suka koma gefe suna maganganu. Bayan minti 10 aka sanar da ƙungiya ta ware zakaru guda 10 da ƙungiya za ta ba mu tallafi. Sauran kuma da ba a ba su ba domin ba su kai ba ne, a'a, haka tsarin ƙungiya take, su ma nan gaba za su iya samu. Gabana sai ya fara faɗi. Na riga na yi yaƙinin ko ba a bani ba, ba zan bari abin da na koya ya tafi a banza ba. Sai gashi ni ce ta biyu, Fa'iza Sidi Karofi. Hawaye shar suka zubo min, na kasa share su, bakina har kunne na fita. Kuɗin a farar takarda ne an naɗe, sannan ga sunan ƙungiyar a jiki. Hajiya Suraliya ta bani, na duƙa har ƙasa zan karɓa. Sai kawai na daidaici gabas duk da goyon Ahmad da ke bayana. Ban damu ba, na yi sujudu shukur. Sai hall ɗin ya ɗau tafi da kabbara. Ina ɗagowa ina hawaye shaɓe-shaɓe. Na saka hannuwa bibbiyu na karɓa, sai ta bani abin magana ta ce na yi godiya. Muryata a shaƙe ga kuka sannan ga yanayi na cikin magana ta na ce, "Alhamdulillah ya Allah. Ina godiya ga wannan ƙungiyar, na gode. Madalla da mutanen kirki, madalla da mutanen ƙwarai masu karamci. Na gode, Allah ya jiɓinci lamuranku kamar yadda kuka jiɓanci namu. Allah ya suturta ku kamar yadda kuka suturta mu. Allah ya albarkaci dukiyarku da 'ya'yanku da iyalanku gaba ɗaya. Allah ya sa wannan aikin taimakon naku ya zama mizaninku a gidan aljanna. Na gode, na gode. Ina ma wannan ƙungiya fatan alheri, na gode." Duk da maganar ba ta fita sosai, amma sun fahimta, sai tafi, su kuma suna ta amsawa da amin. Ina tahowa muka haɗe da Badariya muka rungume juna. Faɗi take, "Congratulations, Aunt Fa'iza." Ahmad da ya ji matsa sai kuka, na sauke shi ta ɗauke sa.
Sai 2 na rana aka tashi taron. Haka Badariya da Raliya suka riƙa min gayya gayyan ƙawayensu muna gaisawa. Badariya ko bata gajiya da faɗin matar yayana ne fa. Sai na ji wani abu ya soki raina. Ko yayan nata bai taɓa nuna na haka cikin mutane kamar ta ba. Shi yasa nake ƙaunar Badariya kwatankwacin yadda take ƙaunata. Na yi sallama da matan da muka saba da su yayin koyon abubuwan da muka koya. Ban samu ganin Hajiyar su Raliya ba, suna cikin mutane. Sai na ce Badariya ta bari ta raka ni har gida na yi mata godiya. Ranar saboda farin ciki ina koma gida na tasa kuɗin a gaba na buɗe su. Ban yi ba ina ta ma Allah kirari da hamdala. Yara suna dawowa makaranta na riƙa ɗaga sama ina juyi a falo. Faɗi nake Umma ta yi nasara, 'ya'yan Umma na yi nasara. Sai su ma sun riƙa murna suna tsalle har da Amir. Na shiga gidan Sa'adatu washe gari na yi mata godiya. Kwana 3 tsakani Badariya ta zo muka je gidan su Raliya can kusa da unguwar su Anti Mama ce. Na yi mata godiya tana yaba min har ta ce Raliya ta kawo mata alale ya yi daɗi, suna ba da girke-girken suna ko birthday ko biki. Insha Allahu za ta saka a riƙa nema na. Na ce na gode. Sannan ta ce na yi shawara da mijina ko 'yan uwana na samu wani abin sana'a na siya da kuɗin hannuna wanda zai taimake ni kada na kashe su a banza. Na ce mata insha Allahu. Muka yi sallama ta bani sabulai da turare ƙamshi da kuɗi ta ce na siya ma Ahmad sweet. Muka fito ina ta yaba kirkin matar. A hanya na ce Badariya in tana da kuɗi a waya ta kira min Gwaggo. Ta ce tana da shi. Ta ko ɗaga waya ta kira ta. Bayan ta ɗauka ma ta zata Hafsa nake nema sai ta ce mata tana bayi. Bayan sun gaisa sai Badariya ta ce Fa'iza ke son magana da ita. Yadda Gwaggo ta ji ni cikin farin ciki ya sa ina cewa ina son ganin ta, ta ce zan zo insha Allahu gobe. Daman kamar kin san cikin satin nan na ce zan leƙo na duba ki. Na ji ki cikin farin ciki. Daga gani wani babban albishir ne ko Ishak ne ya biya miki umara. Ban san lokacin da na ƙyalƙyale da dariya ba. Ita ma na san zolaya ta take yi. Muka rabu akan sai ta zo. Daga nan Badariya ta nufi gida, ni ma na dawo gida. Kwana 2 tsakani sai ga Gwaggo. Ya Isa ya kawo ta da safe. Bayan sun gaisa na ba su ruwa na ɗauko kuɗin da kyautar da aka bani da tarkacen shaidan abin da muka koya na sauke a gabanta. Lokaci ɗaya na kora mata jawabin komai bakina har kunne. Gwaggo ɗaukan kuɗin ta farke ta fiddo su sabbin 'yan dubu-dubu ta nuna ma Isa tana faɗin, Isa ka ga buɗi daga Allah ko? Ya Isa ya karɓa ya gani duka kayan ya jinjina kai kafin ya ce lallai Fa'iza na taya ki murna da kyau. Gwaggo ta ce duka kyauta, duka kyauta Fa'iza. Na gyaɗa kai ina murmushi. Gwaggo ta ce masha Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Sun zo a daidai, dama mun yi magana da sauran 'yan uwanki na ce su haɗa miki kuɗi wanda zai riƙe ki ki fara wata sana'ar, zama haka ba zai yiwu ba sai kuma ka ga abin alheri. Ai shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Gwaggo ta ce na ijiye kuɗin za ta koma in na can sun haɗu za ta sake dawowa. Na tambayi Gwaggo da me zan fara na sana'a. Da sauri ya Isa ya ce ki fara da sai da zoɓo da kunun aya da ruwa tunda kin koya kuma kin iya sauran sana'o'in, ko daga baya sai ki fara ba zai gagara ba. Ni ma na yarda da shawararsa, haka ma Gwaggo sun tafi da niyyar Gwaggo za ta kawo min kuɗin in sun haɗa na ɓangaren su sai na haɗa da shi. Tare da Yaya Isa za su ƙara dawowa sai a yi shawarar firij ɗin da za a siya mai kyau wanda zan fara sana'ar da shi. Ranar da Gwaggo suka zo suna tafiya da yamma sai ga Ya Ishak ya dawo wanda rabonsa da garin tun zuwan da ya muka yi sa'insa kan fita. Gashi har mun gama kimanin wata 3 kenan baya nan, amma a haka har yana da ƙwanjin son ya zaunar da ni a gida. Ashe tare da Zainab suka zo ban sani ba, sai bayan ya fita ya dawo da daddare yaran suka nufe sa suna murnar ganin sa. Ni bai min magana ba. Ko a ɗazun da ya shigo na gaishe shi bai amsa ba, sai dai ya kalle ni ya kau da kansa. Sai dawowar da ya sake yi ne bayan ya raba ma yara tsaraban sweet ɗin da ya zo musu da shi. Ya fito yana faɗin na shirya yanzu ni da yara za mu gidan mama na gaida Zainab ta yi rashin lafiya. An yi mata aiki an cire mata tsakuwar ciki. Da kamar zan ce ba za ni ba, sai kuma na fasa ban yi magana ba. Yaran suna ta murna ni kuma sai na haɗiye rai na koma. Ƙyallin fara'ata bai gani ba. Bayan sallar isha'i ya zo ya kwashe mu sai gidan mama. Na ga abin mamaki, mama haka take ta rawan jiki akan Zainab da Farhan kamar za ta kwanta mata. A falon mama muka same ta, an ƙara mata filo ta ma fa warke. Amma mama ji da ita take yi shi yasa ta ƙi bari ta sauka a gidan. Saboda a cewar ta na fara halin gantali, ba zan kula da ita ba sosai.
Ni dai Farhan na ɗauka ina mamakin girmansa har ya fara tafiya, fari da shi duk murmurin yaron kamar Turawa, kamar yaron Turawa. Ko da yake me marabansa da Turawa. Sai ɓangala min dariya yake. Sanim suna mai wasa yana ƙara sakin dariya su na yara. Mun gaisa da Zainab, na yi mata sannu. Ta amsa min. Ina ɗan nesa da ita ne. Bayan mun gaisa sai na sauya wajen zama ina riƙe da Farhan a hannuna. Anin ta zo ta riƙe min hannu tana faɗin, "Umma, anti ta ce ki zo." Sai na ɗago ina kallon Zainab, sai ta ya fito ni da hannu. Da zan tashi sai Farhan ya sauka ƙasa ya bi Anum da ta mai cakulkuli ta gudu. Gefenta na samu na zauna, ashe mama da Anti Binta suna kallon mu ban sani ba. Gaisuwa take so ta yi min bayan ta muskuta daga zaunen da take. Ta kalle ni tana faɗin, "Kwanaki ko ne yake faɗa min mamanki ta rasu ko?" Sai na jinjina mata kai. Cikin tausayawa ta ce, "Ayya, sorry for the loss. Allah ya ji kanta da gafara." Da ƙarfin gwiwa na amsa mata da amin. Ita ta ci gaba da jana da hira, ni sai dai na yi yaƙin dariya. Sai ƙorafin take yi ban taɓa zuwa Abuja ba, amma ita ta zo ta sauka wajena ya fi a ƙirga. Ina dariya na ce mai gidan ne bai taɓa yi min tayin zuwa ba. Cikin mamaki ta ce, "Ni kuma Honi ce min yayi ke ce baki son zuwa." Ban yi mamakin maganar ta ba, sai na yi saurin cewa na bari sai kin haifa masu Anum ƙani tukunna. Farhan ya girma yana buƙatar ƙani ko ƙanwa. Sai ta zabura lokaci ɗaya tana faɗin, "A'a, ba zan iya ba maman Amir. Ko ke na ga ƙoƙarin ki, ɗaya ma is okay." Ni dai ina ta dariyar maganar ta, a raina na san za su kwashi 'yan kallo da ya Ishaq. Shi da mafarkinsa kenan auren mace mai kyau da samun 'ya'yan Turawa. Gashi ya samu, sai kuma ya fara ganin me ke ai ba za ta samu ba. Anti Binta da mama kamar su mutu da baƙin ciki. Ba su so Zainab ɗin ta sakar min ba. Sun so yadda suke min wulaƙanci ita ma ta wulaƙanta ni. Sai Allah ya fi su. Amma duk da haka ba su ƙyale ni ba. Su dai in ba su tozarta ni ba ba sa jin daɗi. A gaban Ishaq da Jamal da ya ce cikin satin nan ya dawo, Badariya ce kaɗai ba ta nan, tana gidan Anti Mama. Allah ya sa yaran suna can suna wasa, hankalinsu baya kanmu. Mama ta kalle ni cikin yanayin kaskancin ta gare ni ta ce, "Ke kuma wani gantalin kike zuwa? Kwanaki Binta ta yi ta zuwa ba kya nan." Sai na mai da kaina ƙasa na kasa magana domin na yi alƙawarin ba zan ce mata komai ba. Anti Binta ne ta ce, "Ai ba za ta faɗa miki ba, ta fara zama gagararriya. Shi kanshi Ishaq ɗin ta fara fin ƙarfinsa." Mama ta ce, "Ai shi kenan." Kaina na ƙasa ban ɗago ba, a raina na ce ina abin ku kuka sani. Shi kanshi ya san ban ijiye komai ba kamar abin da suke faɗa. Nan mama ta yi ta cin mutuncin Anti Binta na taya ta. Da ƙarshe mama ta ce, "Ai tunda uwarsu ta rasu na ga tana wani tashan iskanci. Mutuwa ai ɗaya ce, kuma duk abin ki baki isa ki dawo da ita ba. Ni Allah na tuba ma ba a ci ba gwara da ta rasu ta huta ba. Rayuwa ko ina ba kyau ta yi ba." Subhanallah na faɗa a fili, na ɗago ina kallon mama. Bata damu ba ta ci gaba da faɗin. Shi yasa yana kira na ya ce suna tafe, na ce ya sauke Zainab a nan yadda ba ta jin daɗin nan. Gashi Fa'iza kuma ta saka mugunta a ranta. Anti Binta ta ce, "Gwara da kika yi haka mama, ni dai ban ko ƙara ɗago kaina ba. Zaman duk ya ishe ni, gashi Badariya ba ta nan." Zainab kuma tana gama waya ta tashi ta shiga ciki za ta kwanta. Ya Ishaq ya bi ta har sai da na gaji da jiransa sannan ya fito, yaran har sun fara bacci. Mama tuni ta ɗauke Farhan ta shiga da ciki. Musti da Ahmad ne suka yi bacci nan saman kafet, amma mama bata damu da su ba. Anti Binta ta riga mu tafiya. Mu bayan mun fito mama ta kira ya Ishaq ya koma ciki fiye da minti 10 sannan ya fito muka tafi. Har muka iso gida cikanki bai ce min ba, ni ma haka, domin na ga yana wani shan ƙamshi ne da cin magani. A raina na ce in dai ta Fa'iza ne ka yi a banza, domin ban san ma kana yi ba. A satin yaran suka yi hutu, dama sun gama jarabawa, ƙarshen term ne. Na lura wannan karon za su daɗe, tunda bayan Zainab ta kwashe kwana 4 gidan mama sai ya maido ta gidan nan.
Sashen shi inda ta fara sauka. Su Anum na ta murna Farhan ya dawo gidansu. Da kuma suka dawo sai na ga baya cewa na yi abinci da su, sai dai ya riƙa fita yana siyo musu. Ni ma sai na kama kaina. Dama ba abincin gare ni ba, shinkafa kaɗai ta rage mana, ita ma saboda wancan cefanen ya siyo da yawa ne. Yadda bai nema ba ni ma ban tusa kaina ba, sai dai ina shiga kullum da safe mu gaisa da Zainab. Wani lokacin ita takan fito falo mu gaisa har mu taɓa hira, tana da sakin jiki. Komai ta gani sai ta ce maman Amir kaza, maman Amir kaza. Shi mai gidan nakan gaishe sa, sai dai ba kullum yake amsawa ba, sai ya ga dama. Ni ko ban damu ba saboda ban ga abin da na yi masa ba da zai nemi Ƙara rataye ni a sama ba. Farhan kuma ya zama ɗan wajena, ni ke ɗawainiya da shi, har kwana yana yi a wajena. Na san ko ya Sheikh ɗin ya yi magana ita Zainab za ta ce ya ƙyale sa a wajena, saboda ta taɓa ce min wai bana gajiya da goya yara da ɗawainiyarsu. Ni kuma sai na yi dariya na ce mata ina son yara kuma ɗawainiyarsu bai taɓa bani wahala ba. Cikin mamaki na ta ce za ta kawo min Farhan nan da zarar ta yaye sa, ba ta son wahala, ga aiki ba ta zama, Allah ya sa ma tana da mai renonsa ko ta kai sa gidansu. A bakinta nake jin dukkan sun samu hutu ne, shi yasa za su tafi, shi yasa za su fi sati kafin su koma. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.